To ita halittar nan hiya hidayatud dilala, shiriya ce ta dalili, wal ilham, da kuma kimsama. Shiriya ce ta mi? Dalili da kuma kimsa. Shiriya ce ta dalili. Dalilin me? Dalilin da ke nuna ma lalle waɗanga halittu akwai wanda ya tsara su, don wasu ba su shiga cikin sha'anin wasu, tsarin wasu bai daidai da na wasu ba. To lallai abin nan akwai wanda ya tsara shi, kuma gwani ne, yana da hikima. Sannan kuma sai muna ilhami. Ilhami shine a kimsa maka abu ba tare da kaji wani ya kira ka ya faɗa ma kaza ba. Haka ɗaya a tunaninka ka ji an kimsa ma kaza da kaza da kaza da sauransu. Kaga mu mutane ga yadda muke gidaje, to tsuntsaye kaga ba haka suke gidaje ba. Tsuntsaye na gida, wa kimsa muna mu riƙa gidaje haka? Allah. Su ma tsuntsaye wazzaunar da su ya ce musu kaza, su ma sai Allah kimsa mu tsuntsaye su ko ga irin yadda suke yin gidajen su su zauna. Kaga gidan tsuntsaye bai ɗaya da na mutane. Su kuma dabbobi hadi baka gani, masu kawa huɗu, wasu a hilin wuri, wasu masu bindi a kaza, wasu su yi rami, wani bai rami sai dai iske na wani ya shige wani, kowa da irin nashi. Gizo gizo da yadda yake gida ne kaza, komai kowane irin abu da yake a tsuntsayen ma, su ma a wuraren zaman su, su ma gijin daban-daban ne. Yadda wasu ke yin gije ba haka suke gije ba, ba haka wasu ke yin gije ba. To sai Allah ya yi wannan. To irin wannan shiriya ita ake kira hidayatul dilala wal ilham, shiriya ta dalili da kuma mai kimsawa. Wahiyar hidayatul kamilatul.